Ajalin alamina, mutuwa tana nan dare ne ko rana, ba mai ikon tare ta ikiwana. Allah kai ka ƙagi ummi da abbana, kuma kai ne ka sani a tsatson babana, sannan kai ka bashi ikon rainona. Gashi fa yanzu ka raba ni da babana, yaya za a ce ba zan yi kuka ba? Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Ya Allah, dubu dubu na salatanka ka yi wa Mustapha Muhammadu manzanka, sa'alihi da sahabai masu ƙaunarka, har ma tabi'ai sun riƙe hanyarka, tabi'u tabi'u na su ma sun bi ka, har waliyai waɗanda sun zo da ɗarika, Shehu Tijjani Inyasi ya soka, domin sun yi riko da sunnar manzonka. Abba Sharifi Sale shi ma yana son ka, Malam Musa ba zan ki faɗi nai ba. Wayyo Allah. Ita dai mutuwa mutane ku yi duba, ko kai malami ne ko ma wani babba, babu ruwanta ko kana da uwa ko uba, ta ɗau jinjiri da bai san komai ba, ita san ba ta tausayin ko uwa ko uba. Lamarin rayuwa mutane sai ku duba, ba ta ta tabbas idan ba ku manta ba, da can kai ne jariri kai duba, sai ka zamo yaro yanzu ka zama babba, wata ran so za ka zamo ba ƙarya ba. Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Wata ran kabari ba za mu tsinci kanmu, kamar yadda mutuwa ta ɗau babanmu. Haƙuri ya zamo fatilas a gare mu, tunda san babu wani dubara a gare mu. Gashi muna gani mun rasa babanmu. Ya Allah ya razaku maƙaginmu, dan girman Rasul ɗaha masoyinmu, dan darajar Ƙur'anin nan da ka bamu, ka ji kan aramma Ishaqa babanmu, domin ya rasu fa bai bar zikiri ba. Wayyo Allah. Hakanan na yo ta'aziyya na matan shi, maman mu Hafsatu ta rasu kafin shi. Allah gwani khaliqul arshi, dan girman Rasulu wanda ka yarje mishi, ka ji kan Hajiya Hafsatu matan shi, a watan Shawwal ta wafati matan shi, shi ko a Zulhijja ne kuma ƙarshen shi, kuma shi ne ya sallaci matan shi, Hajiya Hafsatu ta biyayya a gare shi, domin ya rasu bai bar kewanta ba. Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Shi babanmu dai ku zo ku ji asalin shi, ƙauyen Kano ne a Bauɗa aka haife shi.
Shi tarbiyya daban-daban duka sun bashi. Ɗan Larabawa lakabi ne na baban shi, domin Larabawa ne kakan shi. Koyar da almajirai ne aikin shi, haka baba mu ya taso a gaban shi. Duk da ya rasu bai wani girma ba. Wayyo Allah. Malam Yusufa kusan alaramma ne, don haka ‘ya'yansa duk makaranta ne. Haka baba mu a garinsu ya zamwa ne, a fagen karatun Ƙur'ani musaffa ne, babu kamar sa ‘yan uwa na ku gaggane. Daga nan ya fara yawon gardanta ne, ya je gari daban-daban na so ku gane. Ya yi gwagwarmaya da tarin makiya ne, har da mahassada a duk rayuwa ta ne. Haka ya tsallake su san bai duba ba. Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
A cikin yawansa sai ya taho Maigana, suka karɓe shi da mutunci da amana. Da ganin haka sai ya ce nan zai zauna. Mata ɗaya ya kazo da ita a Maigana, daga nan sai ya ƙara auren mamana. Bayan shekaru da ya yi a Maigana, yayyo haihuwa da yawa babana. Ya ba da tarbiya gare mu mahaifina, sai da ya zama cikinmu ba mai yin barna, ko caca da shaye-shaye kuyo duba. Wayyo Allah. Ya zauna da jama'a fa da adalci, sai wata ran kwatsam aka yi mishi limanci. Ya riƙi mukaminsa a cikin adalci, san bai gulma ko a ce ya yi zalunci. Haƙƙin wasu ko kaɗan shi san bai ci. Ya ɗau shekaru yana yin limanci, ya yi aikin hajinsa a cikin aminci. Malam yana da ƙoƙarin neman abinci, mu ‘ya'yansa ma yana mana adalci. Yaya za a ce ba za na ki faɗe ba? Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Shekaru ya wuce, girma ya same shi, sai wasu cutuka su fara addaban shi. Ciwon shuga ne farkon cutan shi, an yi ta magani hakan ya fi ƙarfin shi, sai da a dangana da asibiti a kai shi. Kwana biyu ya samu lafiya a jikin shi, bayan shekaru ƙirji ya taso mishi, shi ma ai ta magani babu sauƙin shi. Marigayi Waziri shi ne ya ɗauke shi, ya kai shi Kano jiki na yi ai duba. Wayyo Allah. Marigayi Waziri ya ɗau nauyin magani da aka yi mai a can Kano, ku yi tunani, har ya kawar ke jiki na yi ba rauni. Daga nan Samsam bai gani, har ila yau Waziri shi ya ɗau magani, har ma ya zam idanuwansa garau ke gani. Bayan shekaru fa ya ku ikiwani, sai ciwon olsa gare shi ya yo tsanani. Kai ka ce malam ba zai kai ko ina ba. Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
An yi ta magani fataki ta sake shi, kuma gashi mai taimaka mishi an harbe shi. Ya rasu, Rabbana ilahi ka ji kanshi. Alhaji Nusa, Allahu ka karɓe shi, da kisan gilla aka yi mai a gidan shi. Allah khaliki ka kyauta makwancin shi, sa shi a Jannatul Firdausi masaukin shi, saka mai da shi fa har da iyayen shi. Allah ɗaukaki dukkanin iyalan shi, da a ce yana nan ba zai kyala babanmu ba. Wayyo Allah. Hakanan cutar take cin fa jikin shi, in ya sha magani ya ji daɗin jikin shi, to ana ka ciwon ya kashe shi, ya zamanto a kwance sam bai iya tashi. In ka je wajen shi sai dai ka ji nishi. Magani kala-kala an sanyo an bashi, amma ciwon fa yaƙi ya sake shi. Tun yana iya magana da iyalan shi, har ya zamo sai da ya buɗe bakin shi, ko ina ciwo yake mai, ku duba. Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Hakanan ya zamo bai iya cin komai, hatta alwada ma sai an yi mai, ko abincin cinsa ɗure ake yi mai. Hakanan yanzu babu ƙarfi a jiki nai, yanzu ya zamo komai sai an yi mai. Daga nan magani kala-kala an yi mai, har ƙarin ruwa fa kusa ne an yi mai, wai domin ya ɗan ji ƙarfi a jiki nai. To ashe ajalinsa ce ke fa jira nai, sai aka ce ba za a bar shi a gida ba. Wayyo Allah. Haka a shirya malam ya yi bankwana da gidanai, da matanai sun yi bankwana, surukai nai suna ta yi mai bankwana, ‘ya'yanai su ma sun mushi bankwana, jikokinsa ma sun masa bankwana, jama'a na gari suna mishi bankwana, sarkin Maigana shi ma ya mai bankwana, almajiransa duk suka yi masa bankwana, matansa suna ta kuka a ganina, tafiyar nan da ya yi samsam bai dawo ba. Wayyo Allah.
Ya baba, Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Asibiti na Zaria aka kai baba, ranar Asabar ne ban manta ba, tunda aka yi shi sam ba mu samu nasuwa ba. Kwana na biyu a can sai ku yo duba, Shi ba. Na yi sama ko cikin gida ban ga kowa ba, sai na yi tambaya don ban yi shiru ba, sai aka ce da ni fa malam su je duba. Wayyo Allah. Sai da yamma misalin ƙarfe 5 ne, na je Islamiya na so ku gane, sai Malam Zubairu ya yi kirana ne, da ganin ya kira ni sai na yi zato ne malam ya rasu. Ku duba fa mutane, domin tun da safe duk yayina ne an ka sanar da su jiki na sai tsanani, sai aka ce da ni na zauna a gida ne, bai kamata a ce mu taro ba a can ba ne, na so a ce ni ma ina can ba gida ba. Wayyo Allah.
Ya Baba Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Ɗaukar waya ta ba wuya na ji salati, Malam Zubairu ya ce malam yi wa fati, sai wayar a hannuna ta faɗi a kan titi, ban san ya akai na zauna ba a titi, sai na yi istirja'i na yi ta salati. Kowa faɗi yake malam ya yi wa fati, bayan magariba a dawo da shi asibiti, yan uwana daban-daban sun cika titi, wasu na kuka wasu na ta salati, malam ya rasu fa ba zai dawo ba. Wayyo Allah. Safiya ta yi hakimin yayo sammako, sarkin garinmu ma shi yayyo sammako, jama'an gari gari hakan sun yo sammako, limamai kala-kala sun yo sammako, har masarakunan gari sun yo sammako. Jama'a yau gashi malam ne aka ɗauko a cikin makara, yau Malam Amiko, Malam Garba ne ya sallace shi ko bakin kabarinsa malama aka ɗauko, an sa shi a kabari kuyodu. Wayo Allah.
Ya Baba Malam Ishaqa, Rabbi ya karɓe ka.
Allah sarki, yau na zamanto maraya, Malam Abubakar inai ma ta'aziyya, Malam Zubairu inai ma ta'aziyya, Malam Ayuba inai ma ta'aziyya, Malam Abdulwahab inai ma ta'aziyya, Malam Salisu inai ma ta'aziyya, Malam Ibrahim inai ma ta'aziyya, Malam Idris inai maka ta'aziyya, Mariya ke ma inai miki ta'aziyya, Hassana ke ma inai miki ta'aziyya, Sa'adiyatu ma inai miki ta'aziyya, Zainab autan shi inai miki ta'aziyya, Sarkin Mai Gana inai maka ta'aziyya, Hakimin Mai Gana inai ma ta'aziyya, limamai duka inai muku ta'aziyya, da sarakuna duka inai muku ta'aziyya, yan gari kuma inai muku ta'aziyya, mata nai duka inai muku ta'aziyya, Bai ba tunanin.